Rina gashi. To ya ce akwai abin da ya zo na karhanci haka. To malam ya yi ƙoƙarin maida masa magana akan cewa wannan abun da ya ambata bai da wani magabaci game da wannan da'awa tashi. In ma ya nakalto ta ne daga Imamu Shaukani, Imamu Shaukani baya nuna haka. Saboda abu na farko ya ce sahabbai gaba ɗaya ba su yi ittifaki ba akan, sun yi ittifaki akan cewa ana rina gashi. To da me ake rina sa? Wasu suna amfani da lalle, wasu kuma suna amfani da abin da yake kama da haka. Amma duk gaba ɗaya sun yi ittifaƙin nisanta duk abin da yake baki na. Sannan kuma wannan cewa ba za a rina gashi ba ya sa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga baban sayyidina Abubakar an kasa lokacin da aka yi fatahu Makka, manzo Allah ya umarni daga cikin matansa a samu wanda za su rina masa gashi, kuma ya ce a nisanci bakin abu. Wannan shi ma malam ya tattauna sosai akai. Sannan kuma ya ce game da waɗansu hadisai da Sayyid Sabiq yake lura da su ko kuma ya dogara da su, akwai hadisan da Imam Ahmad Shakir ya inganta su, bayan kuma shi ma da kansa Ahmad Shakir ya dogara daga Imam al-Hakim mai al-Mustadrak. Malam ya nuna cewa dogara da abin da inganta wadda Imam al-Hakim ya ba ita ce ba, ko kuma Ibn Hibban. Waɗannan duk in suka inganta hadisi bai nuna hadisi ingantacce na 100 saman 100, sai an bi silsila daban-daban kamar da muka karanta a mustalahu, sai an tabbatar da hadisan lalle sun inganta inganci na gaskiya keke da keke, ko kuma su kaɗai na suka inganta. In su kaɗai na suka inganta ba za a inganta hadisi ba kawai musharradin Ibn Hibban ya inganta hadisi kamar yadda malam ya ambata. Har ma yake cewa a cikin shafi na 75 shi da kansa ya ce ya zamana da Ahmad Shakir akan waɗansu hadisai wanda yake bayani akan daga cikin abin da manzo Allah ya ambata, yake cewa daga cikin tabi'u waɗanda suke masu muni mutum ya zamanto yana rina gashinsa. Yace ya zama da Ahmad Shakir a shekara ta 1430 da 1369. Yace ya zamana da shi, ya yi magana da shi a garin Makka saman kan wannan mas'ala. Yace shi da kansa an ba su fahimci juna ba, ta yadda ya nuna masa shi Ahmad Shakir hadisai ne ingantattu, shi kuma ya ce lalle hadisai ne wanda suke masu rauni. Yace haka dai aka tashi baram baram, kowa ya riƙe abin da yake ya fahimta. Wannan yana nuna dama yadda to sai ka hujjojinka. Wani ina ga cewa nan akwai kuskure ciki, ga hujjoji na, shi ma ya nuna ma ga hujjoji. Kowa in yana neman gaskiya, inda gaskiya take nan ne za a bi. To haka Sheikh Nasiruddin Albani ya ci gaba da kawo hujjoji, musamman ma ya mai da martani babba akan waɗanda suke cewa ana iya aske gemi saboda abu ne wanda yake nuna kama yake nuna kawai ɗan adamtakan mutum, ba wani abu ne ba da za a bari. Har ma suke ƙoƙarin ƙassaba sunnoni. Akwai sunnonin da kawai ba su da alaƙa da zamani da lokaci, akwai sunnonin da su kuma suna da alaƙa da zamani da lokaci. Har suke raba tsakanin ibada da ababe kawai na ɗan adam. Suka ce geme yana ciki, da haka dan mutum ya sharɓe gemensa ba komi. To a cikin wannan maganganun Nasiruddin Albani su ma ya musu, bai bar su ba gaskiya, ya musu babban martani game da wannan magana da suka ambata. Ya kawo nususu da dama wanda suke tabbatar da barin geme, har ma yana nuna saɓanin maza da mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gan mutum yayi shiga irin ta mata, ya ce shiga irin ta mata kuma akwai aske geme. Idan ka kwalkwale gemen ka kwal, to ka shiga irin ta mata, ka shiga cikin la'ana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai dai raga mu waɗannan mutanen ba, idan kun diba za ku ga lalle lalle daga cikin maganganun da ya gayi akwai maganganu masu zahi sosai, wanda kuma yana ƙoƙarin kariya ne game da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya nuna a garin Misra daga cikin malamai zaka iya samu waɗanda sun sharɓe gemen su saboda suna gaba wata sunna ce da za a tabbatar ba a ci gaba da binta. Su suna da abubuwa ai irin nasu, musamman su Misrawa. Daga cikin abubuwa irin nasu suna bi waɗansu aƙidu wanda kana ga cewa ba abubuwa ne ba wanda suke abin dogaro, irin su Asha'ira da sauransu. Kamar ana dubin ma wai suna su ƴan tsaka-tsakiya na, su ba su da zahin addini kuma ba su yi sako-sako ba. Wajen kuma rashin zahin addini sai suka yi sako-sako gaba ɗaya, ta yadda kana ga za a iya karanta su a Al'azhar, amma kuma mace za ta iya sa wando, ta sanya jib, ta cire hijabi, ta cire musoro, ta cire kaza, ta yi komi, kuma ta zo ta karantar da ku Qur'ani ko hadisi ko fiqhu ko wata mas'ala ta addini, saboda ita professor ta a wannan mas'ala, amma ba ta saye da ko musoro, ba ta saye da shi, ko musulma ce. A Al'azhar ana samun haka. Yasa dan an yi wani abu Al'azhar, an ce Al'azhar, duk ku yi dibin kamar wani abu ne wanda yake mai ɗan karen girma da ka zo Al'azhar Ko kuma da mutum an ce al'azhar ta tantance sa sai a ce wanga an gama, ina ba a gama ba kam. Wannan masail malam ya kasu kuma ya yi ƙoƙarin ganin cewa Sayyid Sabiq ya kamata a ce ya ƙarfafa game da mas'ala ta gemi. Sannan kuma a gargaba ya kawo mas'ala ta sauyawa da baki, shi ma bai goyi bayan ta ba, ta yadda sahabbai da yawa sun ambace ta cikin masail waɗanda ba za a yi itimadi da cewa za a rina gashi ba ko geme da abun gashi da baƙin abu, sai dai da wani abu wanda ba baki ba. Daga nan kuma yake cewa daga cikin waɗanda suka yi bayani akan cewa wai abin da yake da alaƙa da geme da gashi ana iya a rina shi ne ko da da baki, ga wanda gaba ɗaya gashinsa na geme da gashinsa na kai gaba ɗaya wannan abun hori na sal, to shine aka ce gayyare na gaba ɗaya. To kaga shi wannan wanda ya ambata shi ne Yusuf al-Qaradawi, wanda yake littafin Al-Halal wal Haram. Imam al-Albani ya yi littafin sana Gayatul Maram fi takhrij ahadith al-halal wal haram, ya shi ma ya masa raddi game da wannan abubuwan da ya ambata. To wannan su ne dai a taƙaice ababen da malam ya ambata a gurguje, ta yadda akwai waɗansu masail wanda za a koma cikin wannan littafi, in akwai tambaya za a yi tambaya a kai. Sai mu dawo akan littafin mu na Fiqh Sunna na Malam Sayyid Sabiq. Muna nan dai a cikin babi wanda malam ya kira ya annajasat. Daga cikin wannan babi ne muka yi bayani abubuwa daban-daban, har mun gangaro mun zo akan mas'ala ta arwalla. Kuma ku riƙa lura da kyau, malam idan ya kawo mas'ala zai tsaya ne ya buge ta gaba ɗaya, ya gama binciken shi akan ta, ta yadda kai ɗaliban ilimi an baka wani makami wanda a nan ma ka tsaya bayan ka ƙara da naka shige da hice, to mas'ala ka gama da ita. Mu yi bayani akan qada'ul haja. Idan ka ɗauki abin da malam ya ka ƙara da naka bincike ka aje, babu wata mas'ala da za ta tasowa game da qada'ul haja face kana da amsa akan ta. Ya yi mas'ala baya akan sunanul fitr, shi ma idan ka tantance ka ƙara naka bincike, ba wani abu da zai tasowa game da sunanul fitr face kana da ta cewa a ciki. To nan ne shine bambancin littafin fiqh sunna da sauran littattafai, ta yadda ba za a game wa mas'ala, shi yana game mas'ala ne gaba ɗaya. Yanzu aka ce Malam Yusuf ka tashi ka muna wa'azi akan qada'ul haja, littafin fiqh sunna kaɗai ya ishe ka ka zaka kai shirya lacca ta awa 2 ba tare da ka sha ruwa ba, kawai a wannan masailkin da ya kawo. Kisa ku ba wannan littafi muhimmanci ƙwarai da ƙwarai, saboda ba masail na kuma da za a ta ba a maimaito an tahi kenan, ba san mu kuma kariya balantana a dawo littafi a sake gaya arwalla ko wanka ko kaza ko kaza, an yi gaba kenan. To yasa littafi ne daga cikin littattafai waɗanda shi da kan Shehu Nasiruddin Albani ya ce a zamani to babu iyashi a wannan dai zamani da ake, ta yadda duk abunka sai ka dawo a cikinsa. Yasa idan kana kalcin shi gaba ɗayan shi, to ana ga cewa alhamdulillahi akan duk wata matsala ta addini da rayuwa. To malai yake ce alwudu ma'rufun min annahu taharatun ma'iyyatun tata'allaqu bil wajhi wal yadayn war ra's war rijlaini wa wahisuhu ma ya'ti. Malai yake cewa arwalla, abinda ake ce ma arwalla shine tsarki na ruwa wanda yake da alaka da wankin huska da hannaye da kai da cinai. Sannan kuma ga mabahis cikin arwalla nan kamar yadda zai zo. Abu na farko, dalilu mashru'iyyatihi. Kaga malamai ko za a maka bayanin sama arwalla, to sai a fara maka cewa menene hukuncin arwalla cikin shari'a ta musulunci. Ka fara sani haka. In dai ba ta da alaka da wani abu na addinin musulunci, to gaba ɗaya rushe take nan, ba za a mai gaba ba. Amma aka tabbatar da ita, daga nan sai a surfa ai gaba. To malai ya ce sabatat mashru'iyyatuhu bi adillatin salasa. A dalilai guda uku sun tabbatar da mas'ala ta arwalla. Ad-dalilul awwal, dalil na farko, alkitabul karim. Kaji littafin Allah mai girma shi ya tabbatar da arwalla. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah, fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, ila marafiqi, har zuwa daidai su kurwa, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum, da cinanku, ila laka'abaini, har zuwa idan sawu. Wannan shine dalili na farko. Ad-dalilu sani, dalili na biyu, as-sunna. Sunna ma ta tabbatar da arwalla.
Rawa aka ce sunna ana ne hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce ba hadisi, sai aka ce sunna, za a tabbatar maka da cewa kawai hadisi ingantacce ake bayani. Rawa Abu Hurairah radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda. Allah subhanahu wataala bai karɓar sallar ɗaya daga cikin ku idan yayi hadasi sai yayi arwalla. Wannan hadisi ma ya ce rawahu Shaykhani wa Abu Huraira wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Waɗannan malamai suka fitar da wannan hadisi. Hadisi da yana nuna cewa babu wata ibada da mutum za shi zawwa shi face sai da arwalla. Wannan hadisi ya tabbatar da arwalla. Al-dalilu salis, dalili na uku akan arwalla, al-ijma'u, shine ijma'i na malamai. Ina aqada ijma'ul muslimina ala mashru'iyyatil wudu'i min ladun rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila yawmina hada. Malai ce ijma'i ya kullu na musulmi tun lokacin ma'aikin Allah har wannan lokaci da akan tabbatar da arwalla. Fasara ma'luman min ad-dini bid darura. Dan haka ya zamanto abu ne wanda a hali na larura kawai ka san sa. A matsayinka na musulmi ka san da cewa za a yi arwalla kan da a yi sallah. Wannan shine abin da ake ce ma ma'lum min ad-dini bid darura. Abin da in ka ce ma ba haka ba to ka kafirta. Da haka mai ahadar yake cewa duk wanda ya sallah ba da arwalla ba da gangan to ya kafirta. Saboda mi? Saboda ya ƙaryata wajabcin arwalla kan da a yi sallah, kuma abin da ayoyi suka tabbatarwa. Mun gane ko? Wannan su ne da an samu wani abu na addini wanda ya kulli waɗannan wanda ya samu goyon bayan waɗannan ababen guda uku, alkitabu sunna wal ijma, to ya gama samun ƙarfi kenan. Ba a kawo wani abu bancin su. To malai yake cewa fadaluhu, me falala ta arwalla? Yanzu arwalla ce za a bayani ko mun tabbatar da ta tabbata. To yanzu kun me falala ta arwalla? Kaga shi ma wannan zaka iya samun topic akan fadalul wudu kawai gashi nan. Warada min fadl, dan haka ya kamata a ce gehen ka kana da wani dan kayyanka ko wani takardarka, da an ga wata mas'ala kawai sai ka rubuta tem, ka samu tem, in na huɗu ba na, in na wa'azi na, in na ja hankali na ga mata ko kuma ga maza, ka samu tem. Ko da kare karatu ka samu tem da yawa, faɗaɗa ɗaya za ka yi. Warar fi fadl wudu ahadisu kasiratun naktafi bil isharati ila ba'daha. Malai yake cewa nassosi masu yawa sun zo game da falala ta arwalla, za mu takaita akan ka waɗansu daga cikin su. Hadisi na farko, an Abdullahi as-Sunabiji radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza tawadda al-abdu, idan bawa yayi arwalla, fa madamada ya kwaskwara bakinsa, kharajat khataya min fihi, duk kurakuran da ya gai da bakinsa za su fito. Wa izastansara, idan ya shaka ruwa, kharajat khataya min anfihi, iya facike kuma duk abin da ya shaka wanda yake na haramun na zai fito daga wannan hancin nasa. Wa iza gasala wajahu, idan kuma ya wanke huskarsa, kharajat kataya min wajhihi hatta takhruja min tahti ashfari ainihi, duk kurakuran da ya kalla to za su wanku ta yadda ma za su fito ko da ma ta cikin gashi wanda yake fitowa ne tare da wanda yake fitowa tare da idanunsa. Fa iza gasala yadai, idan mutum ya wanke hannayensa, kharajatul khataya min yadayhi hatta takhruja min tahti azfari yadayhi, duk kurakuransa zai su wanku wanda ya taba har su fito ƙasan akafensa ma ruwan duk abin da yake taftafkin nan shi ma duk kurakuranka ne. Wai za mu saka birasi, idan mutum ya shafi kansa, kharajatul khataya min ra'si ta takhruju min uzunihi, duk kurakuran da ka saurara, abin da ka saurara na haramun shi ma gaba ɗaya abun zai wanku har ma duk ruwan da za su fitowa daga kunnenka. Bai za ga salar rijilai, idan mutum ya wanke kunnuwansa, ya wanke cinansa, kharajatul khataya min rijlai hatta takhruju min tahta azfari rijlai, duk gaba ɗayan kurakuransa Allah zai yafe masa har ma su riƙa fita daga ƙasan akafensa. Sun makana mashihu ila masjidi wa salatuhu nafilatan, sannan tahiyar shi masallaci da sallar zashi wannan ƙarin lada na gaba ɗaya ya gama samun lada kenan daga arwallah. To wannan hadisi kuma ingantacce ne, rawahu Malikun wan Nasa'i ibn Majah wal Hakim. Ko da ko a cikin sayi na ka riƙa arwalla da kyawu, saboda daga cikin abin da za mu karanta ana so ka bar shahwa, ba shahwa ake yi ba yana cikin sanyi ka ce dan shahwa ka dan shashawa, a'a wanke ake yi. In kana sa da safa wannan dan ka shahwa ya tabbata. Hadisi na biyu akan falalata arwalla. Wa ana Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah yake cewa innal khasalata salihata takunu fi rajuli yuslihu Allahu bika amaluhu kulluhu. Lalle tabi'a ta gari da za ta kasance ga mutum musulmi, to Allah zai gyara masa lamurransa da ayyukansa duk gaba ɗaya. Wa tuhurur rajuli, kaga tabi'a da za ka samu ta gari akan ta Allah zai iya gyara maka duk lamuranka, Duk aikinka Allah ya shiga cikin sa. Wa tuhurur rajuli li salatihi yukaffiru Allahu bi tuhurihi dhunubahu wa tabqa salatuhu lahu nafila. Manzo Allah ce tsarkin da mutum da zashi kan dai ya zo ya yi sallah karkara ne ga zanubansa gaba ɗayansu. Allah zai sa zaka zo ka yi sallah za ta zame maka ƙarin lada ne, saboda lada ta gama samuwa tun a wurin arwalla. Rawahu Abu Ya'la wal Bazzar wa Tabarani fil Awsat. Hadisi na uku game da falala ta arwalla, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya? Shin ba za ku so na gaya muku abin da in kuka yi Allah zai yahe kurakuranku ba, wa yarfa'u bihi darajati, Allah ya ɗaukakar da darajar ku akan ta? Qalu bala ya Rasulullah, suka ce na'am, eh muna so ya ma'aikin Allah. Qala, manzala ce isbagul wudu'i alal makarihi, a cika arwalla da kyau lokacin kyama. Zaka Imamun Nawawi a cikin littafin sana Al-Minhaj yake ta musamman a lokacin sanyi da lokacin da jiki bai da lahiya ƙwarai, ka yi arwalla da kyau, ka wanke gaɓoɓinka da kyau. Haka Shehu Usaimin yake ta a cikin sharhin sanar Riyadus Salihin. Haka malamai gaba ɗaya suka ambata alal makarihi kenan shine ana cikin tsananin sanyi ko kuma lokacin da jikinka bai da cikakken lahiya, ka cika arwallarka wannan lokaci. Wa kasratul khuta ila masjid, da yawan tako zuwa tafiya masallaci, tattakawarka. Wa intizaru sala ba'da sala, da jiran sallah bayan sallah. Tana yau kana wurin aikin ka amma kana jiran da aikin sallah ka tai. Tana yau cikin masallaci zaka tsaya jiran magariba zuwa isha. To kaga ku da kuke tsaya da ake tsaya na ai karatu, falala biyu, ga ladar karatu kuma ga intizaru sala ba'da sala, ana jiran sallah bayan an ƙara wata sallah. To wannan kaga falala da yawa aka ɗoka. Fazalikumur ribat, mazala ce wannan shine babban ribaɗi, shine babban dako da mutum zashi, kamar yana da falala irin ta ribaɗi, kare iyakoki dan da makiya su zo muku cikin ƙasa. Fazalikumur ribat. Wa rawahu Malik wa Muslim wa Tirmizi wa Nasa'i. Hadisi na uku huɗu game da falala ta arwalla, wa anhu radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah tabbata a gare sa yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam atal maqbara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo makabarta, faqala sai ya ce assalamu alaikum dara qaumi mu'minina, amincin Allah ya tabbata a gare ku gida na mutane mu'minai, wa inna insha Allah bikum an qaribin lahiquna, mu ma nan da kaɗan za mu haɗu da ku. Wadirtu, manzala ce na yi gurin lau an na ƙadar aina ikhwanana, da na haɗu da ‘'yan uwana kan dan mutuwa ta zo mini. Ƙalu, suka ce awala sana ikhwanaka ya Rasulullah, shin mu ba ‘'yan uwanka ne ba ya ma'aikin Allah? Ƙala, manzo Allah ya ce antum ashabi, ku sahabbaina ne, wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du, ‘'yan uwana su ne waɗanda ba su ma zo ba, za su zo a can gaba. Qalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'duka min ba'du min ummatika ya Rasulullah, iya kake gane wanda suka zo kan bayan ka ya ma'aikin Allah, ba ku haɗu ba kuma ya za ka yi ka gane su? Qala, manzo Allah ya ce musu to ga misali, ara'aita law anna rajulun lahu khailun gurrun muhajjalatun baina zaharai khayl duhumun buktun ala ya'rifu khailahu? Shin idan mutum yana da raƙumi wanda ko kuma doki wanda yake da wani gur, yana da wani haske haka gare sa ko kuma farin gashi da goshinsa, cikin waɗansu raƙumma ko dawaki waɗanda suke jajaye ne gaba ɗaya, shin ba zai gane nasa ba? Ko kuma ga raƙumi ko kuma ga sunan shi doki fari sal cikin jajayar dawaki ko raƙuma, ba zai gane nasa ba? Zai gane nashi kai tsaye da ya kalla yana gane ganawa. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qalu bala ya Rasulullah, suka ce haka ne yana ganewa. Qala, manzo Allah ce fa innahum, to su waɗannan mutanen nawa na al'ummata wanda suke ƴan uwana, fa innahum za su zo, fa innahum domin su ya atuna za su zo kenan irin kiyama, gurran muhajjilina min alwudu, suna da dando ga hannayensu, dando ga huskarsu, wuraren gaɓoɓin arwalla. Manzala ce wa ana faratuhum alal khawdi, ni kuma na gabacin su akan alkhawdi, ina can ina jiran su, Allah ya sa mu na ciki. Ala, manzo Allah sai ce to fa ku saurara kuma, la yuzadanna rijalun an khawdi, za a kori waɗansu mutane akan shan ruwan alhaudi na. Duk da ina ta jiran su, amma kuma akwai wanda in sun zo kore su za a ba su kai. Kama yuzadul ba'iru dallu unadihim, yadda ka san wani raƙumi ya zo zai sha ruwa tare da naka raƙumma, ko yadda ka san shaniya wata ko sa ya zo ya sha tare da naka, ai baka barin shi, korar shi zaka dai ya shanye ma abubuwan ku ko. To.
To haka za a kora waɗannan mutanen. Manzala ce ina kiransu ina cewa ala halumma, ku zo ku zo, innahum qad baddalu. Fa yuqalu, sai a ce da ni, wa zai cewa? Mala'iku wanda suke kiraman barara, masu rubuta ayyukan bayu. Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mala'iku da kansu za su cewa innahum baddalu ba'adaka, ai sun sauya addini bayan ka. Fa aqulu, sai in ce to sokan sokan, to tir da ku, tir da ku, tir da ku, ku nisanta, ku nisanta. Allah rawa mu da bid'a. Rawa Muslimun. Wannan hadisi shi ma yana tabbatar da falala ta arwalla. Idan kana so ka tashi da haske a irin kiyama, to lalle ka zamanto kana yin arwalla kamar yadda ta zo daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To fara'iduhu, me farillai na arwalla wanda ya kamata ka kiyaye? Lil wudu'i fara'idu wa arkanun tatarattabu minha haqiqatuhu. Mala ya ce arwalla tana da farillai da rukunai wanda arwalla take tabbatuwa akan gaskiya da haƙiƙa akan su. Idza takhallafa fardun minha la tatahaqqaqu wa la yu'taddu bihi shar'an. Idan babu ɗaya daga cikin waɗannan farillai ko babu ɗaya daga cikin wannan rukunna na arwalla, to lalle ba a ce mata ga shari'a arwalla, ka dai wanke jikinka. Wa ilaihi bayanu, ga dai bayani. Abu na farko, alfardul awwalu an-niyyatu. Na farko a samu niyya. Wa haqiqatuha, malaci haqiqanin niyya iradatul mutawajjihatu nahwal fi'li, shine kanu abin da zaka nufata kai wani aiki, abin da zai kai ka ka aikata wani aiki. To wannan shine ake ce ma niyya. Ibtiga ridallahi ta'ala, saboda neman rida Allah madaukakin sarki, wa imtisala hukumihi, kuma da tabbatar da dazartar da hukuncin Allah. Allah ya ce ika yi, wannan shine abin da ake nuhi game da niyya. Wa hiya amalun qalbiyyun, kuma abin da yake ga zuciya ne, aiki ne na zuciya, mahadin tsantsa, aiki ne tsantsa na zuciya. La dakhala lil lisan fi, babu zantan ma halshe game da mas'ala ta niyya. Wa talaffuzu biha ghairu mashru'in, cewa na yi niyyar kaza, wannan shari'a bata ce ba. Nayi niyyar yin arwalla, wannan shari'a bata ce ba. Malai ya ce wannan ba shari'a ce ba ka ambata da harshen ka, sai dai da zuciyarka. Wa dalilu fardiyatiha hadisu Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala. Abin da yake nuna cewa niyya farilla ce daga cikin sharuɗa na arwalla ko rukunai na arwalla ko duk wata ibada, to shine wannan hadisi babba wanda sai na Umar ya fitar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyati, ko kuma innamal a'malu binniyya. Kowane aiki karɓarsa to sai da niyyar da kai aikin. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wannan hadisi ne wanda dukkan mu haddace sa, to shi yake tabbatar da wajabcin niyya. Rawahul jama'a. Alfarru sani, farilla ta bi ta arwalla, gasulul wajhi marratan wahida, wanke huska so ɗaya, kama mai huskarka da wanki. Ai isalatul ma'i alai, shine ka zuba ruwa ga huskarka. Li'anna ma'ana gasulul isala, abin da ake ni da wanki shine ka zuba ruwa ka wanke fuskar tan da kyawu. Wa haddul wajhi, abin da ake ce ma fuska, mi ake ce ma huska? Min a'ala tastihil jabhati ila asfalil lihiyayi tulan, daga nan wajen gashin ka inda yake fitowa zuwa nan ƙasan haɓanka game da tsawo kenan. Wannan shine ake ce ma huska. Wa min shahamatil uzni ila shahamatil uzni ardan, wurin faɗi shi kuma daga wannan kunya zuwa wannan kunya shine ake ce ma huska. Duk zaka wanke sa. Wannan duka hatta takure takuren da ke ciki game da lacci za da sauransu, duk wannan za a bibiye su. Alfardu salis, farilla ta uku ta arwalla, gasul yadaini ila almirfaqaini, wanke hannaye daga ayyatsu zuwa bakin su kurwa. Wal mirfaqu huwa al mifsalu alladhi bayna ba'd was-sa'i. Mala yake cewa wannan shine ake ce ma al mirfaq, bakin nan wanda yake hada tsakanin nan da nan kenan, zuwa nan kenan, zuwa nan. Wa yadkhulu al mirfaqani fihi ma fima yajibu ghusluhu, wa hadha huwa al muttaridu min hadayin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shi ma wannan zai shiga ciki, ba ka tsaya ba daidai nan ka kai ga masu cewa to in ka wuce fa ba kai bid'a ba, to in ka tsaya nan kuma kana tunanin to eske ko akwai dan guntun da bai shiga ba, kuma shakka ta kama ka. To malai ce sakka duk gaba ɗaya ka kana, shine sunna ta tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rikici na malaman fiqh ba sai ka shiga cikin sa ba, kai dai ka wanke duk gaba ɗaya ka sanya wannan ciki. Walam yarid anhu alaihi salatu wasalam annahu taraka gasalahuma. Kun ba taba cewa manzo Allah ya bar wanke su ba, ya tsaya bakin nan ko ya tsaya daidai nan. A ya wanke, ya ce wankewa hannan ila hannan take kawa gaya kenan duk gaba ɗaya. Sannan kuma hannan ba daga nan ba zuwa nan, a daga nan wurin zuwa wannan wurin. Wanga wanki na farko sunna ne ba farilla ba. Yanzu wanki na biyu daga nan ne zaka tashi sai ka bakin nan, daga nan zuwa nan.
Abana gaba, alfardun rabi'u, farilla ta huɗu, masuhur ra'asi, shafin kai. Wal masuhu ma'anahu isabatu bil balal. Abinda ake nufi da shayi shine ka samar da ɗayi ga kanka. Wala ya tahaqqaqu illa bi harakatil al-udwi al-masihi mulsaqan bil mamsuhi. Malai ce kuma ba zai tabbato ba sai in ka tabbatar da hannayenka da abin da zaka shafa, ka shafa, ka tahi ka dawo. Fa wada'ul yadi aw al isbai ala ar-ra's aw ghairihi la yusamma masa. Malam ya kore, ya ce aza yatsa kai haka ko kuma hannunka guda kai haka, wannan ba a suna mai shayi. Wannan sai dai ka taɓi kanka, ya ce ba ka shaye kanka ba, in ji malam dai. Summa inna zahira qawli ta'ala, sannan ma abunda zahirin aya take nunawa, Allah yake cewa wamsahu bi ru'usikum, bi ru'usikum. Malam ya ce la yaqtadi wujuba ta'mimir ra'si bil masai. Wannan abun bal yufahamu minhu anna masai ba'da ar-ra'si yakfi bil imtisali. Malam ya ce abin da aya take nuna ma idan an ce za a ce ne wani sashe kadai ka shafa na kanka yayi, an gane ko? Yace abin da ma aya in aka ce wamsahu bi ru'usikum, an nuna haka ko an nuna in ka shafi wani kan wani sashen kanka shahi yayi, in ka shafi nan ko nan ko tsakiya ko ƙarshe ko kasa ɗan yatsa, an ce yayi, ba matsala, mutai an reda. Yace wal mahfuzu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi zaka turqun salasatu. Abinda aka tabbatar da manzo Allah da aka sabkan ma Qur'ani yayi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku na. To kai kuma ba a sabkan ma Qur'ani ba, to ga wanda aka sabkan ma Qur'ani ga abubuwan da yi. Tunda ka ce haka haka yayi, haka haka yayi, to ba matsala, mu je, aya ta ce haka nan kuma kai ka doka ko, to wanda aka sabkan ma Qur'ani me ya fahimta? Abu na farko, masuhu jami'ir ra'si. Wa fi hadisi Abdullah ibn Zaid anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam masaha ra'suhu bi yadayhi fa aqbala bihi ma wa adbara, bada'a bi muqaddami ra'sihi thumma zahaba bihi ma ila qafahu thumma raddahuma ila al-makan allazi bada'a minhu. Kaji dalla dalla kenan. Manzo Allah yayi haka, yayi haka, yayi gaba, sannan yayi baya, sannan yayi gaba. Wannan shine shafin kan manzo Allah. To kai kuma sai ka ce kai haka saboda aya ta ce bi ru'usukum, nan ka sa mutane rikici. To ya ce ga abin da dai manzo Allah yi, to kai riƙe naka, mu kuma riƙe na manzo Allah. Da haka wannan rikici a ce ka sa ɗan yatsa ka kai haka ko kuma kai haka, bi ru'usukum kenan. Wannan an in ka dubi littafin Ibn Rushd na Bidayatul Mujtahid ya kama ganganu masu yawa akan wannan ba'un. Tab'idiyya ce ko mice ce ko mice ce, ya ka duk waɗanda suka yi bayani akan tabbatar da wane ne wane ne. A ƙarshe ne ce ka ɗauki wa khairul hadi hadi Muhammadin, shikenan. Abu na biyu wanda ya tabbata game da shahi na kai, masuhu alal imamati wa nawiha, shafi akan rawani da saura abin da ake iya sa ga kai wanda yake ɗaukar kamar rawani wanda ba akwai wuya a cire sa. Fa fi hadisi Amri bin Umayya radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala imamatihi wa huffaihi. Yace na ga manzo Allah yana shafi akan rawaninsa sannan kuma akan huffinsa. Ana shafi akan rawani da ke da wuya a cire sa. An gane ko? Sannan kuma da huffi duka, wannan shi ma ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ahmad wal Bukhari wa Ibn Majah. Wa an Bilal anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala imsahu ala al-khuffayn wal khimari. Rawahu Ahmad. Wannan shi ma hadisi wanne wanda yake nuna cewa lalle ana shafi akan rawani da kuma akan safa. Wannan koda mata ne wanda za su sa wani abu mai wuya cirewa, wannan shi ma za su iya shafi a kansa. Abinda dan haka ɗaya za ka yi ka cire, kamar wannan kulla ka dan cire ɗaya za ka yi ka maida. Amma irin wannan rawani da ake sawa haka na akwai wani masu sahau da wani ƙahoni gare shi haka, irin wanda akwai wuya a cire shi ko, amma da yake yanzu na zamani akwai wanda ake aza kawai haka ba tare da an abun gashi ba. To shi ma mutum ya shafi kansa, shafi dai akan rawani ya tabbata, amma shahi akan hulla da sauransu wannan duka bai tabbata ba. Wa qala Umar radiyallahu anhu man lam yutahhirhu al-masu ala al-imama la tahharahu Allah. Yake cewa duk wanda yake ga cewa idan yayi shafi akan rawani shafin sa bai yi ba, ya ce to Allah gayya sa ma shahin sai yayi. In sai na Umar yana wanda yake kamar ba za a yi shahi ba akan rawani. Wa qala warada fi za a hadisu rawa al-Bukhari wa Muslimun wa ghayruhuma min al-a'imma kama warada al-amalu bihi an kasirin min amali min ahli al-ilmi. Wannan Imam Tirmidhi yake da wannan salo na magana. Yana nuna duk malamai wanda aka yi itibari da su tun daga sahabbai wanda suka biyo baya garin suna shafi akan rawani. Abu na uku na shafin kai, masuhu alan nasiyatu wal imama, shafi da za a yi a fara gashi, a fara shafin nan sannan kuma a ci gaba da rawani. Kidan shafi guda biyu. Shafi na farko da aka yi shine akan kai gaba ɗaya.
Shafi na biyu akan rawani, yanzu kuma shahi na uku shine wani ɓangare na kai, wani ɓangare kuma na imama. Tana wani rawani da za a yi haka a ƙarshen kai haka, ko kuma kasan su Laraba suna da gashi ba irin mu ne ba. Ana yi rawanin da zai tsaya ko a gehen kai ne da sauransu, yadda suke ɗama kayansu. Amma yanzu kaga wanda zai tsaya maka rawani haka, in dai ba irin waɗannan mutanen ba. Fa fi hadisul Mugira ibn Shu'ba radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda'a fa masaha bi nasiyatihi wa alal imamati wal khuffaini. Yayi shahi ɓangare bi game da kai, ga nasiya, sannan kuma ya shafi abun gashi imama kin, sannan kuma ya shafi huffin shi guda biyu. Rawahu Muslimun. Wa za huwa al-mahfuz an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yuhfaz anhu liktisaru ala masahi ba'd ar-ra'si. Mala ya sake jaddada, ba a taba ce ga manzo Allah ya sa dai ya tsaya yayi haka ba ko yayi haka na waɗansu mutane a hana kenan. Wa in kana zahirul ayati yaktadi kama taqaddama, ko da aya tana nuna haka, amma wanda aka ce yayi bayanin aya ga yadda yi kenan, ka ɗauki yadda ya fi maka kwanciya hankali. Summa innahu la yakfi masahu sha'ar al-khariji an mukhazatir ra'si kadda fira. Malam wani martani yake mai damuwa da suka to in kana dan tozo haka wanda ya dan fito haka dan kalmisa, sai ka ɗaya mata haka, don da an ce bi ru'usu kuma in ka ɗan yi mishi haka to shikenan shahi yayi. Ko da ga mata in ta ɗan shaye wannan ɗan gashi da ake hitowa haka, to wannan yayi. To malam ya ce wannan bai nuna haka, bai nuna haka nan. Kuma ko da mace ta yi wannan kwafiyar ta yi kaza, za ta murza gashin ta, ta yi haka, ta yi haka. Duk da yake in su yi wannan kalmisoshin nasu da sanya mayuka da wane ne, ba su ma san taɓin kai, haka ma ne ake yi, ba ma san a rana ake yi ba. Da haka mata ku ji tsoron Allah. To wannan su ne ɓangarori guda uku na shafin kai. Abu na biyar daga cikin farillai na arwalla, mala yake cewa alfardul khamisu ghaslur rijlaini ma alka'abaini, wanke kafafu har ma a sanya idan sawu a ciki. Wa hadha huwa sabitul mutawatir min fi'lihi alayhi salatu wassalam wa qawlihi qala Ibn Umar radiyallahu anhu. Wannan shine fadar manzo Allah da kuma aikin sa game da wanke cinai har a sanya idan sawu ciki. Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar yake cewa takhallafa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi safaratin fa adrakana wa qad arhaqana al-asara. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana wani balaguro sai ba mu ga manzo Allah ba, yayi wani waje ya dawo, lokacin da ya riske mu ga la'asar ta kawo kuma har ma tana kan tahiya, lokaci ya tafi ya tayi kure sosai sosai. Faja alna natawadda'u wa namsahu ala arjulina, muna nan ga wankin cinan mu da jikin mu muna yin arwalla, har ma ta kai da muka zo daga cinai ba mu iya wankewa, sai dai muna ta shahi ne haka, muna dan shashawa dan da lokaci ya wuce sosai. Manzo Allah da ya tsinkai mu fanada biya ala sautihi nesa, in kaga bid'a baka tsaya, daga nesa zaka yi magana kace a tsaya, bid'a ake ta yi a wurin cinya. Haka ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana da sautin shababba. Wailul, kaga an ce inna ankara al aswat la sautul khamir ko, to ba akan mas'ala ta ilimi ko kuma ta hana wani abun da yake munkari, zaka iya kai tsawa daga nesa, ka gan shi cikin faka cikin wani lunguwa ka yayi haka, ka kwalla mai tsawa, ai ka gane abin da ke ni. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul lil aqabi minan nari, dugadugai to lalle azaba ta wuta tana iya tabbata a gare su. Da haka malamai suke kiyasi da duk abin da yake gaba ce ta farilla ta arwalla, ba dugadugan kaɗai ba, duk wata gaba wadda ba a wanke ta da kyau ba da gangan, to lalle ana jima tsoron wannan abun wuta ta shahe shi. Marrataina aw salasan, manzo Allah yana cewa haka biyu har so uku, biyu ko kuma har so uku, muttafaqun alaihi. Wa qala Abdurrahman ibn Abi Ya'la ajma'u ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala ghasl al-aqibaini, ya ce gaba ɗayan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ijma'i akan wankin dugadugai, su ma suna cikin abin da za a wanke na arwalla, ba shafa ba za a yi akan cinai, kamar yadda ƴan Shi'a suke. Kun san su shahin cine na suke yi, saboda an ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, saboda an game tsakanin ar-ra'as da kuma al'arjul, haka sun suka zo shafin cine suke, ba kai ba, ba wanki ba. To wannan kaga saba ma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce ai muqarana wannan da wannan. To wa ma taqaddama min al-fara'id huwa al-mansus alaihi fi qawlihi alaihi salam, fi qawlihi ta'ala ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Malai ce waɗannan falillai guda biyar sun zo ne ina cikin wannan aya za a kamo su. Mun gane ko mas'ala ta niyya ne, mas'ala ta niyya cikin wannan aya. Ya ayyuhal idza qumtum ila salat. Da haka Abdullahi bin ya ke ce masa ɗaya daga cikin sahabbai manya, sai na Usman, yayin da sallah ta zo, ko da yana da arwalla, aka ce to a ka mishi ruwa, ya ce ba kuna da arwalla, ce Allah ya ce idza qumtum ila salat, duk sallah sai ya sake arwalla.
Yace ƙarƙashin wannan aya. Wannan yana da wasu fahimtoci nasa waɗanda har sahabbai wani ba su musu goyon baya ba, kamar yadda muke karanta a cikin hikima ko irin su cika sallah musamman inda bai kamata, idan inda manzo Allah bai cika ta ba a garin Mina, da matsaloli da yawa wanda a koma ca a gani. To shi yana ga cewa duk sallah in za ka yi sai ka arwalla, duk sallah, da sauran malaman da suke ga haka, duk ko kana da arwala to sai ka saki, saboda wannan ayat idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ana cewa idza qumtum ila salati fatawaddau. To cewa idan za ku yi sallah to yana nuna mi niyya cikin wannan gaba. To sannan kuma da ababen da aka jero, huska da hannaye da kai da kuma cine, idan kun kilga za ku ga guda biyar. To alfardu science falilla ta shidda, at-tartib shine jerantawa, a jeranta kamar da aya ta jero, ba kai al'aksu ba, ka fara da cine sannan kai hannuwa kai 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 wane ne. Duk da a fiqhun malikiya can mai mutu yana cewa duk wanda ya sun kai arwalla, arwallarsa ta yi, sai dai yayi abin da yake munkari kashi fa. To wannan mala yake cewa daga cikin farillai ne mutum ya jeranta, li'anna Allah ta'ala qad zakara fil aya fara'idul wudu'i murattabatan ma'a fadlir rijlaini anil yadaini, ma'a faslir rijlaini anil yadaini, wal faridatu kullum minkum al gasalu. Wannan mala yake cewa Allah madaukin sarki ya jero a wannan aya duk ababen da suke da alaka da gaɓoɓi na arwalla, aka raba cine da hannaye, sannan kuma aka raba kowace gaba akan inda za a wanki. Wabin ra'asil lasi alladhi faridatuhu almasau, shi kuma kai aka ce abin da yake farilla shine a shafe sa. Wal arabu la taqata'un nazira an nazirihi illa li fa'idatin. Mas'ala shi kuma game da larabawa, suna da Laraba ba wanda ya kai su a lokacin su kwarewa saman halshe da iya yare da iya tsara magana, da haka suke da wannan mu'allakoki da ake cewa mu'allaqatu saba. In kuka ji yadda suke maganganunsu da waƙensu, da kuma a lokacin da aka samu waɗannan dauloli irin su Bani Umayya da abin gashi daulatul Abbasiyya, in kuka ga da ake tsara maganganu ko huɗu ba sai kun yi mamaki. To da aka ba su katse wani abu akan ɗan uwan shi, yadda abun ya zo haka za a bari shi, ba za a taɓa shi ba. In aka taɓa shi to an samu matsala, da haka za a barin shi yadda yake. Wannan ma a tabi'a ta Laraba kenan, ta yadda Alƙur'ani ya wuce duk abin da suke tunani. Da haka suka kai kawo akan cewa to tun da dai ba su san menene ba, a ce tsahi ne, ko a ce bokanci ne, ko a ce dai wani da yake koya masa, ya laɓe yana koya masa, ko a ce kazana, ko a duk abin da suka ce dai ƙarshe dai sun gane cewa duk wannan matsaloli ba su ne ba. Da haka Qur'ani ya gagare su. Da haka daga cikin babbar mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alqur'ani wanda Allah ya saukan masa. Duk da yadda ko suka kware da zance da bayani. Malai yake cewa wahiya kuna at-tartib, kuma aya ta jero waɗannan abin ɗaya bayan ɗaya. Wal ayatu ma siqat illa li bayanil wajib. Allah aya bata jero wannan ba sai don nuna cewa wajibi ne a bi wannan daki daki, ka wanke wannan sannan wannan sannan wannan sannan ka shafi wannan sannan ka wanke wannan. Wal umumi qawli alayhi salatu wasalam fil hadisi sahih, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibda'u bima ba da Allahu bihi. A lokacin da za a yi Safa da Marwa, manzo Allah yake ga wannan haka, abda'u bima ba da Allahu bihi, inna safa wal marwa min sha'airillah. Haka ne kuma malam? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka zan fara da abin da Allah ya fara da shi. To ga umumin wannan aya yana nuna duk abin da Allah ya ce ayi kaza ayi ka, to kai ma kai haka nan. Wanda kuma ba a saba da ka ce to dole sai ayi. An gane ko? Sannan ya ce wa madatu sunnatul amaliyya ala hadha at-tartib bayna al-arkani falam yunqal an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu tawadda illa murattiban. Ba taɓa cewa ga abin da manzo Allah ya arwalla a sunkuye ba. Manzo Allah yana arwalla na arattabe kamar yadda aya ta rattaba. Ba a ce an fara da wancan gaba sannan wancan ba. Malai ce wal wudu ibadatun wa madarul amri fil ibadati ala ittiba. Wannan mun karanta shi cewa arwalla ibada ce. To duk abin da aka ce ma ibada sai ka tsaya ka dakata. Tunda an ce kaza ibada ne, abu na farko da zaka fara tambaya, wa ya sharɗanta shi? Allah. Wa ya sharɗanta shi? Manzo Allah ingantacce hadisi. To shikenan. Amma ya ce maka wanga abu ibada ne, to kuma babu cikin Qur'ani, babu cikin hadisi, ya zama aikin banza. Ya zama aikin banza. In dai ibada ne, ibada ba harkar rayuwar duniya ba da wane ne wannan ibada, to mala ya ce can ne asalinta, Qur'ani ko sunna. Duk abin da ba Qur'ani ba sunna bai tabbatar da ibada. Ko da ko na ce maka ai akwai kyawu, sai a ce Qur'ani ya ce ai a'a bai ce ba, sunna ta ce ai a'a bai, amma dai yana da kyau. Ce to shikenan mu ba mu yi. To malai ce wannan shine abin da ya kamata ka doka. Falaysa li ahadin ay yukhalifa al ma'thura fi kayfiyati wudu'ihi alayhi salatu wassalam. Babu ga wani ya saba ce ana iya fara da wannan sannan wannan.
Dan haka game da farillai ana jiro su ne. Sai dai fa in mutum ya manta bai wata gaba ba ya ƙara arwalla, aka ce zai sa ruwa ya wannan gaba kaɗaya. In dai kuma yana cikin arwalla, zai dawo daga wannan gaba sannan ya continue da arwalla a bit tartib, ba kuma inda yake ba, kamar yadda dai aka sa waɗannan masail. To sannan malam yake cewa hususan ma kana mutaridan minha, musamman ma ga abin da an san da keke da keke ga yadda yake, abin da suna iya samu, ana iya samun iskali ga mutane, to manzo Allah sai zaka yi dalla dalla. To kun ganin cikin farillai bai kami ba, mi ya bai ka ba ciki? Aha, bai ka addalku ba, bai ka zoza ba. Misa bai ka ba? Saboda bai tabbata ba, shi dai a tunaninsa bai tabbata ba a cikin aya da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan a wurin sa duk ma malamai masu yawa ce in kai mu hannunka haka cikin abun gashi ya shikenan ka kai abun da kawai yake farilla. To wannan ga masu ganin ca babu addalku, masu kuma ganin ca akwai addalku, to ba a zancen cewa an wanke in dai ba a zuza ba. Malam, kai ma kai can mata in aka ce an wanke kaza, in kwano na a ce amshi wanke mini kwanon ga, wanke kwano da za kai kamar haka kamar do, ko kuma sai ka zo za ka ɗarwaye ka samu su da sami ne ka wanke. A to ga masu ganin ta kawai a ɗarwaye ka dai ka ɗarwaye ka kawo, ka san dai za a maida ka a ce bai wanku ba. To ga masu tabbatar da addalku haka suke, su kuma ga wanda ba su tabbatar da shi, ba su tabbatar da shi ne ba 100 saman 100, suna da dai bai zo ba cikin abun a dai yi shi dakka ce dai farilla na ka sa shi ko da dai cikin sunnoni masu ƙarfi na arwalla, a wanda ka ce farilla na, kamar yadda shi ma zai zo zai bayani daga ba insha Allah. Wannan su ne masalikin da malam ya kawo, sai kuma sunanul wudu. Idan mun gama da fara'il wudu, yanzu kuma sai sunan wudu. Kun ji kowace farilla ga hujjar da ta sa ake yin ta, kenan daga ka riƙe hujjar ko ina. Wannan cewa fara'idul wudu sab'atun, to ka kowace ga hujjar ta nan dalla dalla, shi ya ka shida. Akwai kuma masu takaita game da biyar, wannan shi ma a tartib ba su kashi. Akwai wanda kuma ba su kama niyya gaba ɗaya, suna tsaya ne daidai abin da Alƙur'ani ya kawo. Ala ayyata hal dai ka ji yadda abun yake, ana haɗa ne da sunna, ana haɗa da Alƙur'ani da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya. Na'am. Alaikum salam wa. Na. Aha. Aha. Eh. A cikin waɗansu munasabobi mun yi bayani akan malamai sun nassanta hukumcin huffi, hukumcin rawani, ta yadda za ka iya shahi akan huffi sai ka yi arwalla cikakka sannan ka sa. Sannan shi ma rawani sai ka arwalla cikakka ka ɗama shi lokacin za ka iya shahi a kansa. Suka ce saboda yana cikin siyaƙin hadisi guda. Idan kun dubi Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi ya kawo wannan mas'ala a fakaice, me ake cewa a yalwace, haka Al-Muhalla na Ibn Hazm duk ya kata. Hukunci shine guda, ka sa rawaninka bayan kai arwala cikakka. Wannan zaka iya samun sharadi akan shahinsa, kamar yadda su ma huffi haka, saboda cikin wuri guda aka yi bayani. Amma dan ka sanya rawani bayan baka yi arwala ba, ba za ka yi shayi akan shi ba, yadda dan ka sa safa baka yi cikakka arwala ba za ka yi shafi ba akan ta. Wannan shine abin da aka nasanto.
Wanda bai da kafin da so ana tafiya an kawo zaki da in an sha kamar abin da kan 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 wanda bari in ba ka misali.
Eh eh.
Wani su suke ya plusieurs personnes parfois, je ne sais pas. Je vais maintenant, poser la question. Mais là, qu'est-ce que l'islam dit par rapport à ça?
A ai haka, ai kwas kwas. A okay, a wannan makaruhi ne. Makaruhi ne a cikin masallaci ba cikin sallah ba. Cikin masallaci gaba ɗaya haka kwas kwas kin ga ini ma makaruhi ne. Mun gane ko? A Malikiya idan ka dubi ko da cikin Ashmawi yana cikin abin da aka hada cikin sallah ko wajen sallah duka. Aka a kame a yi magindi haka, a yi kaza, a ruhe ido, a yi kaza, daga ciki akwai farqul asabe, yi ma hannaye kwas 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 kin. Wannan makaruhi ne a cikin sallah da wajen sallah ma da cikin masallaci. Da haka malamai suna kiran suna nassanta shi cikin abin da ake cewa al'abasu, wasanni, yin wasa. Da haka kamar wasa ce mutum yake yana kwas kwas, kuma kaga mai ahadar ina jera wasa. A cikin abin da yake haramun ka duba ka gani.
Daga cikin abin da yake haramun ya fara wa yarum alayhi kazib wal ghibatu wan namimatu wal ya ce wal abas. Kenan kaga in aka bi zancen mai ahadari, duk wanda ya kwas har zunubi ma yana iya samu. An gane ko? Allah kalla a dai bar shi makaruhi. Makaruhi baka samun zunubi dan ka, amma kuma nisanta shine yafi maka alkhairi, saboda kuma zai iya jan wasila zuwa ga zunubi. Saboda kana iya wata ran ma ka koma da kai da Allah ina wanga abu wani abu na, to kaga ya kai wasila zuwa ga samun zunubi, saboda deja ka ce ba komi na ba, kuma abin da ake makaruhi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Amma dan kama kan hannayenka haka har kawai, to shi ma akwai nasosin da suka na ai haka ko ba za a yi ba. Saboda lokacin da manzo Allah ya zo, in ka dubi Fathul Bari na Ibn Hajar game da hadisin Zulyadaini, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rako'i guda biyu har ya tafi zuwa ga wata hashaba da take can gehen masallaci ya zamna, sai aka ce sai mu hannayensa haka, eh haka, sannan ya aza tunanunsa. To yin haka cikin masallaci shi ma makaruhi ne, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ya haita daga karhanci, ko kuma a yayi ne lokacin da yake karhanci, daga baya kuma sai ya daga karhanci, ko kuma kandan karhanci yanzu kuma kan yana ba karhanci ba, yanzu kuma ya zama karhanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata aikin sa, za mu iya ɗaukar sa a madadin cewa karhanci na, kun bayan ya faɗa idan an ɗauka akan usulu to lalle cewa karhanci ne shine yafi, ko haka ba a cikin masallaci. Amma dan shi ya aikata, to nan faɗarsa ta sa wa aikinsa, mun sa usulu muna gabatar da faɗarsa ne akan aikinsa. To wannan mas'ala ce mai yawa ta yadda Ibn Hajar ya za a ce ya yi mata ni kace yan boko, eh ba za a ce face face ba, kamar ya karfa ya mata wani tarmu ne na Hausa yake da kyau, kuma a ce ya mata dalla dalla a cikin littafi, ya fayyace ta a cikin littafin sa na Fathul Bari. Wannan shine shi kuma mina ne cousinage a wasan tabbasaka. Wannan an dawo ga al'ada kuma. Wannan matsala ce ta al'ada, wasa ta tabbastaka. Duk dai abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ingantaccen hadisi zai iya sa dan uwan karansa ya ɓaci daka masa. An gane ko? In dai ka mai dan ransa zai ɓaci, ka ɓata mai rai, wannan haramun ne a musulunci, ka ɓata ma dan uwanka rayuwa. Sannan kuma game da ran shi bai ɓaci, akwai wanda shi kwata-kwata wannan abun bai ma cikin kansa. Akwai wanda ake iya wasa, wani lokaci tana iya ma kai da zagi, kaga nan bata kamata ba, ta wuce iyaka, ko kuma ta kai da bugu, amma a kai da faɗa, kaga wannan bai kamata ba. Amma in dai ba za ta iya kai na farko da saba ma abin da yake shari'a ba, ba za a yi zagi ba, ba za a daki juna ba, ba za a yi bata ma juna rai ba, to ina ga cewa alal aqal a ce tana yi labali. An gane ko? Akwai wasa tsakanin ara da kaza. Wannan ababe ne waɗanda suke na al'ada, sai da a dawo akan al'ada a ga menene hukuncin su. In dai sun saba ma shari'a sai a buge su, in kun ba su saba ba sai wanda bai saba ba sai a tabbatar da shi, wanda ya saba sai a buge shi. Wannan shine zance. Malam musamman ya ko ƙarin bayani game da wasan tabbastaka.
Wannan shi ne misali. Kowace irin wasa.
Eh.
Kar ka wuce yadda za a ɓata wani mutum da rai.
Aha.
Eh, kar ka ɓata mai da rayuwa. In ka san cewa maganar da za ta ɓata mai da rai, kar ka yi.
Na'am.
Musamman ko da bai taɓa shi kai.
Eh.
Akwai tabbasai wanda kana iya musu wasa a sai laya ne.
Aha.
Ko wanda ka san ka kai wasa.
Gaskiya. Wanda gaskiya ne.
Kai mai irin wannan wasa.
To madalla.
Duk irin wanda ake gina su take.
Madalla.
Saboda ita wasan ana yin ta ne wasila zuwa ga sadar da su.
Aha.
In ta kai za ta yi zumunta. Ta ba ta
Gaskiya ne. Ta ma saki layi. Na'am.
To in ya kai wuri yanzu sai a yanke zumunta. Kaga wannan ba ta da wani. Ta yi ɓarna.
Ta yi ɓanna ƙwarai ma. Lalle kam. Amin amin. To lalle kun ji bayani daga mallam.
Kamar cikin wasan kamar wuri kamar mutane suna faɗi abin da kuma su aikata, kamar sai ciyama wani kamar kuku kaza misali suna kamar ƙarya wani.
A an ƙarya ita ai malam Bahaushe ya ce ko da wasa kai ta yi ka ta ƙarya ta haka malam Bahaushe ya ce kuma hakan na da haka ba za ka yi ba, lima taquluna ma la taf'alun. Manzo Allah sallallahu alaihi duk ya hada wannan, musamman ma game da mutumin da bai yi ba wani abu ya ce yayi. Atuhibbuna, menene ai take cewa ayyuhu madubi malam yaf'alu. To kun gani ya zama kiran ƙarya. To Allah ya sauke. To wannan ababe ne wanda ake da ake ta al'adar mutane tana shigowa ciki, kuma wani lokaci abu zai kai da faɗa da sauransu. Wannan kuma ba shine ba. So subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.